Zainab, ina son ki shiga yanan gizo, wato Google.
Na
Ki Tambaya, ki binciki nawa ake sai da mahaifa in an cire.
Yes, sir. A ordinary sayarwa ake?
Miliyan wajen 40 da wani abu ne kuɗin Najeriya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
80 something dollars. Miliyan 80, a'a, ku dai ai a bari a haka. Sama da miliyan 40 yake. Shi yasa ake daddagewa, ake lullubewa, ake kankangewa, ake ainihin yawa. Ai akwai mata a ƙauye da yawa waɗanda aka cire musu mahaifa ba su sani ba, kuma har su koma ga Allah ba za su sani ba, tunda ba scanning suke zuwa ba, ba wani abu ba. Ta dai ga ta daina jini, ta daina haihuwa, shikenan, haka Allah ya so, ai ta neman magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ordinary, mun shiga uku. To ya masifa ba za ta yi yawa a arewa ba? Ya masifa ba za ta yi wa arewa yawa ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da haka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan ba ku manta ba, a baya akwai kes da yake faruwa na wata baiwar Allah wanda aka yi munamuna aka cire mata mahaifa a babban asibiti da ke Kano na Malam Aminu Kano, wanda turka-turka ta kai inda ta kai har abin ya zo nan Brekete Family, wanda an yi zama aƙalla sau biyu zuwa uku a kan kes ɗin, wanda kes ɗin ya ɗauko zafi. Wasu daga cikinku sun san me yake faruwa, wasu kuma ba su san me yake faruwa ba. Wanda daga cikin wanda suka san abin da yake faruwan, za ku ga suna ta tambaye-tambayen shin ina ka tsaya a wannan kes ɗin, shin Ordinary Ahmad, watan Ordinary President kenan, ya ji tsoro ya janye a kan kes ɗin ne, ko me yake faruwa ne dangane da wannan al'amari, wanda ke kuma al'amari ne mai girma. Kamar yadda yanzu muka fara sa muku muryansa, inda yake maganan cewa ya samu cikakken labari akan cewa ita fa mahaifa idan aka cire ta, to ba ƙaramin kuɗi ake samu da ita ba, wanda a mafi ƙaranci ana iya samun kuɗi a naira wanda zai iya kai har naira miliyan 40, wanda wasu suke ce masa kai ina zancen ai ya wuce nan. Daga miliyan 40 ɗin nan har izuwa miliyan 80 yana iya kaiwa. To wanda suke tambaya akan shin a wani hali ake ciki dangane da wannan kes ɗin, to yanzu muna tare da Ordinary President, za ku ji daga bakinsa. Insha Allah za mu sake muku bidiyon yanzu ku ji a halin da ake ciki dangane da wannan kes ɗin. Shin ya haƙura da kes ɗin ne? A'a, kamar yadda wasu suke ganin cewa ko ya janye ya ji tsoro ne? A ina aka kwana? To duka idan kun biyo mu a cikin wannan bidiyon za ku ji abin da yake faruwa. Da farko, idan wannan shine shigowanku wannan shafi na mai albarka, to please ku danna mana subscribe, ku mana share ɗin wannan bidiyon domin ci gaba da ƙayatar da ku da dukkanin abubuwa da muke kawo muku masu muhimmanci, masu inganci. Idan kuwa ka ma saba shigowa wannan shafi na mai albarka kuma baka yi mana wannan subscribe ɗin ba, to yana da kyau please ka mana subscribe domin kai tsaye da mun ɗora abunmu za ku gani, sannan kuma na sharing saboda saƙon ya kai duk inda ake buƙata, domin mutane su ilimanta, su ƙaru, su kuma san kansu dangane da in sun je asibiti abubuwan da ya kamata su riƙa bibiya, gudun kar a zo a cutar da su a rashin sani ba tare da saninsu ba. Allah ya sa mu dace, mu je zuwa.
Malam Aminu Kano. Kes ɗinmu na asibitin Malam Aminu Kano.
Mai blouse.
Idan muka karkara maganan nan, waɗanda za su ji kunya suna da mugun yawa.
Wallahi ordinary na sani.
Wallahi. Dan ba su san zurfin binciken da na yi ba.
Da kira ni ordinary ana tambaya ta wai ka bar kes din ne? Wai ka bar kes din ne ko ka ji tsoro ka bar kes din? Nace ayya. Nace ba a fara ba tukuna. Nace billahi lazi wasan nan ba a fara shi ba. Wasa zai yi kyau. Muna nan.
Sun taɓa ganin inna kaska ya tsoma baki bai tsotso ruwa ba? Ko jini ko ruwa.
Wallahi babu, ordinary.
Ni fa duk lokacin da kika gani ina wani abin nan kes, kika ji na yi shiru.
Wallahi babu.
To akwai ɓannar da nake yi a ƙarƙashin ƙasa.
Wallahi ordinary na gaya musu nace wannan wasan ba a fara shi ba ma.
Ko kaɗan, ai wannan nafila fa muke yi.
Ba a fara wasan ba.
Nafila muke yi. Yanzu nafila muke yi. Idan muka fara jiya, in kika ji abubuwan da suka fito akan maganan kes ɗin na Malam Aminu Kano, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan kes ɗin, ordinary, bari in gaya maka, akwai wata da ta zo nan ta yi min gyaran gida. Take bani labari, ta san an haihu da mijin ma, mijin ya ɗauke ta ya kai ta aka cire mata mahaifa. Ya kuma sake ta bayan an cire mahaifar yanzu. Amma tana da 'ya'ya shida.
Eh, to da sauƙi wannan.
Eh, da sauƙi.
Kuma da saninta aka yi.
Kuma a Kano. Kuma a da sai Kano.
Ranki daɗe Zainab.
Na
Ina son ki shiga yanan gizo, wato Google. Ki binciki nawa ake sai da mahaifa in an cire.
A ordinary sayarwa ake?
Miliyan wajen 40 da wani abu ne kuɗin Najeriya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu
80 something dollars. Miliyan 80, a'a, ku dai ai a bari a haka. Sama da miliyan 40 yake. Shi yasa ake daddagewa, ake lullubewa, ake kankangewa, ake ainihin yawa. Ai akwai mata a ƙauye da yawa waɗanda aka cire musu mahaifa ba su sani ba, kuma har su koma ga Allah ba za su sani ba, tunda ba scanning suke zuwa ba, ba wani abu ba. Ta dai ga ta daina jini, ta daina haihuwa, shikenan, haka Allah ya so, ai ta neman magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ordinary, mun shiga uku. To ya masifa ba ta yawa a arewa ba?
A kafin mu shige wannan gaba, ƙara jan hankali ga mata, kai ba ma mata ɗin ba, har maza ɗin gabaki ɗaya. Idan mutum ya je shi asibiti, musamman idan lamari wanda ya shafi an buɗe cikin shi an mishi aiki, rashin gaskiya yanzu ya riga ya yi yawa, ba ma kuma a iya ƙasarmu Najeriya ba, sai dai kawai iyaka mu Najeriya mu muna ganin cewa kamar abubuwan namu ya shahara ne, ya kai inda yake. To musamman idan mutum ya je aka masa aiki, lallai yana da kyau bayan komi ya lafa, to ya je ya yi scanning, ya ɗan bibiyi lafiyan watan abubuwan da suke cikin kayan cikin shi. Saboda ba wai maganan sace mahaifa ba ga mata kaɗai ba, hatta abin da ya shafi ƙoda da kuka ganta nan. Wallahi yanzu ana samun ɓata garin likitoci da sukan sace ma patient wani abun daban ya kai ka, za a je a maka aiki, da ƙarshe kuma a maka wani aika-aikan. Wannan ya sha faruwa. Ya sha faruwa wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Saboda yanzu mutane babu ruwansu da haram, kawai su kuɗi suke nema ko ma ta halin ƙaƙa, ta hanyar da ta dace da ma ta hanyar da bata dace ba. To wannan dalilin ya sa lallai idan mutum yana da alaƙa da zuwa asibiti, musamman an mashi operation, to ya yi ƙoƙari ya bibiyi abin da ke cikin kayan ciki ta hanyar mashi scanning. Saboda yanzu kamar yadda na faɗa, komi yana iya faruwa. Allah ya kyauta. Yanzu dai kun ji abin da ake magana. Ita wannan mahaifa tana tsadan da ya kai aƙalla kuɗin Najeriya daga miliyan 40 zuwa har 80 kuɗinta yana iya kai. Akan kuɗi kuma yanzu kuna gani kuɗin da bai kai ya kawo ma babu abin da ba a yi. To wannan gargaɗi ne da jan kunne. Allah ya taimake mu, ci gaba da sauraron mu ji abin da yake faruwa. Allah ya kyauta.
Masifa ba za ta yawa a arewa ba. Ya masifa ba za ta yi wa arewa yawa ba, fi sabilillahi?
Ai
Ko kafiri mai kawai burbura ba zai yi abin da wasu musulman suke yi ba wallahi.
Zainab, kada mu yi saurin yanke hukunci, mai ta bin sa a hankali, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah, wallahi muna nan bayan ka wallahi. Ba gudu ba ja da waya.
Hausawa suka ce sannu sannu.
Ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba.
Amma wani Ibo da ke kusa da aka ce sannu sannu, ya ce gaskiya mai kyau kenan.
Kuma ordinary, Hausawa suka ce ƙarya fure take ba ta iya wallahi.
Babu komai.
Ita gaskiya tana ganin makwafinta kuma sai ta fito wallahi.
Babu komai Zainab, ki sa ido a hankali, muna nan arewa nan fa sai ta gyaru insha Allahu rabbi ta'ala.
Insha Allah.
Yawa, da musulmi da Kirista kowa zai ji daɗi a arewa Allah yadda. Sannan wulakancin da
Ordinary, ni ban wallahi in ka gaya magana ni ban taɓa jin ka ba magana. Duk abin da kake na san za a yi shi da izinin Allah. Ba da nawa ba. Allah ya ci gaba da dafa maka ordinary. Allah ya taimake ka. Allah ya baka kariya. Allah ya ci gaba da shiga lamarin ka.
Allahumma amin.
Neman ka da sharri, Ubangiji Allah mayar mishi kanshi.
Allahumma amin. To ga wani Muhammad Ibrahim ya ce tsakanin dala 20,000 da dala 50,000 abin da ake saida kenan. Idan ka buga a kuɗin Najeriya, kusan naira miliyan 40, 50, 60 zuwa 70, 80 da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
To wata ma Wata ma ana iya mata wayo a ɗauki miliyan 2 a bata ta bada mahaifar.
La ilaha illallah Muhammadu
Yawwa, to kin bada, an cire, an dasa ma wata.
Hasbunallahu wa ni'mal
Shi ya karɓi miliyan wajen 80, ya baki miliyan 2. Allah ya kiyaye. In za a gyara, in za a gyara, in za a gyara, Allah ya gyara mana. Gyara. In za a gyara, in za a gyara, Allah ya gyara mana. Zainab, ya haƙuri, ya haƙuri, ku tafa ma Zainab. Ita Zainab wuyarta ta je abu ya shafi ya mace. To Zainab tana iya yin komai akan abin da ya shafi ya mace ko kuma mai rauni wanda bayi da ƙarfi. To Zainab haka take. Ko gidansu an sani. A gidansu an san ita ce kaɗai ba ta goyon bayan rashin gaskiya. Kamar yadda na fita zakka a gidanmu.
A taƙaitan taƙaitawa kenan, kun ji halin da ake ciki dangane da wannan case na cire ma ita wannan baiwa Allah mahaifa. Idan ba ku yi nisa da akwatin rediyon ku ba, idan kuka biyo mu kuma za mu kawo muku shi ma wani cakwakiyar wanda yake mai ban tausayi, kamar dai yadda gashi nan mu fara ji tukuna kafin mu dawo sharhi kai.
Ƙofar falo na sun yanke ƙofar falo na, sun shiga har sun kai tsakiyar wurin dining table ɗina, akwai ƙofa sun ɓallata. Sun shigo cikin ɗaki na, cikin bedroom ɗina, ina cikin wanka kuma cikin bedroom ɗina akwai bayi, ina ciki ina wanka. Sai dai na ga ƙofar bedroom, bathroom ɗina kawai ta isko ni. Ina wanka.
Ɓallata.
Maza ne ga su tsaye, na bursuna mutum daga fuskata har jikina sabulu. Don haka da sabulun nan na buɗe, akwai yajin sabulu amma wallahi ban ji shi ba.
Kika buɗe idanun.
Ina ganin maza tsaye, Saminu shine yake gaba, ina tsaye tsirara ina wanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunana Rabilatu Muhammad Ma'aruf Zamfara.
Sake faɗi, sake maimaita.
Rabilatu Muhammad Ma'aruf Zamfara.
Rahinatu.
Rabilatu.
Rabinatu.
Muhammad Ma'aruf.
Muhammad Ma'aruf.
Zamfara.
Zamfara. Ke mutumiyar Zamfara ce?
Eh.
Wace ƙaramar hukumai?
Gusau.
Wani ƙauyen?
A cikin garin Gusau.
Cikin garin Gusau, daidai wace unguwai?
Mayana Road.
Mayana Road.
Mayana Road.
Mana Mayana.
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 Area, eh.
Daidai ina gidanku yake a Mayana?
A Zawiya.
Zawiya. In aka je Zawiya, daidai ina gidanku yake?
A nan ƙasan Zawiya gidanmu yake, a cikin Zawiya.
A mana Inkiya mana kwatance in an wuce In an wuce asibitin Shagari ko kan a kai asibitin Shagari?
Asibitin Shagari. Kafin a kai asibitin Shagari.
Wannan gidan mara window?
A'a, yana da.
Yana da window. Ai shi kwatance yana da daɗi.
Kai, abin dariya. To kun ji, a wai wannan gidan mara windo, sai ta ce a yana da windo. So kun ga wannan abin da ya sa na ɗan yi wani nake son yi tsokaci a nan gurin shine, kun ga wannan strategy yana da kyau, saboda abin da ke damunta, halin da take ciki, abu ne wanda yake mai tayar da hankali sosai. To kaga idan mutum ya zo, kamar a ce mara lafiya ne, irin matsalar da ke damun shi, to ba wai iya magani kaɗai ya kamata ka bashi ba. Ya da kyau wani bayan magani da za ka bashi, to maganin ma ya kasu kashi-kashi. Akwai magani da za ka bashi, drugs da zai amfani da su, akwai kuma magani na wajen bashi kulawa da jawo hankalin shi da bashi shawarwari. Duka wannan nau'i ne na magani. To ita ma matsayinta yanzu wannan matar, idan kuka ji abin da ke damunta, abin da yake faruwa da ita, irin yanayi da firgicin da take ciki, to tana buƙatar a ce in ta zo ba da labarin ta samu natsuwa da kwanciyar hankali sosai, ta yadda aɗifa ba ta ja ta ta ƙara abin saboda yadda ya faru ba, ko kuma ta rage abin ta kai shi bayan da yake ba. Ta samu natsuwa da kwanciyar hankali ta yadda za ta ba da labarin a daidai da ya kamata. To wannan shine. Allah dai ya sa mu dace.
Da haka idan kuka biyo mu cikin bidiyon za ku ji menene matsalar ta, menene yake faruwa da ita, kamar yadda yanzu insha Allah za ku ji. Kada a manta mana sharing ɗin wannan bidiyo, mun gode, mu je zuwa.
Wannan gidan mara window?
A'a, yana da.
Yana da window. Ai, shi kwatance yana da daɗi. Baiwa Allah, akwai dalilin da ya sa na fara wannan tambayoyin da wasa da raha. Domin duk mai imani, duk mai tausayi, ko musulmi ko kirista ko mai addinin gargajiya, in ya tsaya ya saurari abin da aka yi miki, dole ya tausaya miki. Farko, kotu ɗaya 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 guda nawa aka kai ƙaranki?
Guda shida. Fayil takwas.
Kotuna guda?
Guda shida.
Guda Fayil takwas.
fayil takwas. Eh.
Menene takwas?
Fayil na case file guda takwas muke da.
guda Amma kotuna guda ɗaya ɗaya guda shida.
Guda shida.
A labarin da kika bani jiya, akwai kotun da aka kai ki.
Eh.
Daga shiganki kotun da yin shari'a da ba da ba'asi, jira mana. Ko in bari ki, to Allah.
A yi haƙuri.
Da zuwanku kotu, da ba da ba'asi, da sauraron masu ƙara da waɗanda ake ƙara, da yanke hukunci, kika ce dududu minti 20 aka yi.
Mintuna 20 ne.
Mintuna 20.
Eh.
Wani kotu ne wannan?
Kotun shari'a court da yake a garin Kaduna, wadda ake kira da kotun Dutse.
Kotun shari'a?
Eh.
Na wanda yake kusa da asibitin Dutse.
Dutse.
Wanda ake ce ma kotun shari'a na Dutse.
Eh, Dutse ake kiranta.
Da zuwan ku kotu, da sauraron ƙara, da yanke hukunci, minti 20.
Eh. Eh, minti 20.
Ba mu labarin yadda ya faru.
Bayan muna wata kotu, Magistrate Court 2 da yake Daura Road, sai wanda ya shigar da ƙaran, Saminu Hashimu, ya ga bai samu biyan buƙata nan ba. Bayan dai kotun an anshi kuɗi gare shi kamar miliyan 3.
Babu ruwanki da maganan kuɗin da aka ansa.
To ya tsallake ya bar kotun. Ya bar case ɗin wannan kotun.
A gabanki aka ba da kuɗin?
To na gansu suna faɗa ne.
Akan kuɗin?
Eh, da shi da prosecutor kotu, yana zagin prosecutor kotu suna Yana cewa sai sun bashi kuɗin shi da suka ansa tun da ba su cire ni a cikin gidan ba.
Yana ce mishi me? Shi wanda ya kai ki ƙara yake faɗa da prosecutor kotu.
Eh, na gansu. A cikin kotu.
Yake cewa sai an maida mai da kuɗin shi tun da
Sai na ga rijistaran ya zo na kotun yana shiga tsakaninsu yana ba.
Na'am.
Eh, shi yasa na sani.
To ci gaba da bayani.
Yawa, to sai da bai samu haka ba sai ya tsallake, sai ya je wannan kotun Dutse, ya bar wannan kes ɗin ya tsallake ya koma can. Da ya je wurin ya shigar da ƙara. An kawo min sammace, ranar da aka kawo min sammace ɗin ya yi amfani da mai kawo sammacen ya zo wurin ne ya yi min wannan raunukan ya dudduke ni.
A ranar ake miki wannan dukan?
Eh, a ranar ne an zo a kawo min sammacen.
Shi ne ake dukan ki a gaban wanda ya kawo sammacin?
Eh. To bayan mun yi wannan ya ranar shiga kotun ranar 13 ga watan 5 ne. So na je kotun, da na je kotun na
Ni makoci na gashi nan an rushe masa gidansa.
Yana ciki ma haka aka rushe.
Yawwa, gini ya faɗo wa ɗansa. Sannan sun harbi ɗansa ya mutu har lahira.
Ɗaya daga cikin mazauna unguwar Rimin Abzinawa a ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano kenan ke bayyana yadda wata hatsaniya ta faru a unguwar a daren ranar Litinin da ta gabata, lamarin da ya yi sanadiyyar rasa rayukan wasu mutane. Al'ummar unguwar dai sun yi zargin cewa an haɗa baki da hukumomi domin rushe musu gidajensu da suke zaune.
Muna zaune shekarun jiya a gida, muna kwance ƙarfe 10:30 na dare. Kawai sai muka ji jiniya. Da muka ji jiniya mun yi tunanin ma masu aikin titi ne, tun da dama already sun saba suna wucewa suna jiniya. Kawai sai muka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar. Muna fitowa daga gida sai muka ga ma'aikata sun sauke gireda sun fara rushe gidajen mutane da gurin da mutane suke sana'a. Muka ce lafiya, me yake faruwa? Hankalinmu a tashi. Mutane suna ta fitowa daga gidajensu da mata da maza. Muka ce me yake faruwa? Sai ga civil defense da bindigu a hannunsu da 'yan daba da adduna a hannun sababbi suna tattare mu suna cewa sai sun rushe gurin nan.
Muka ce akan me za ku rushe mana gidajenmu bayan gidajenmu ne muka siya muka gina, kuma mu mazauna unguwan nan ne, kuma mu 'yan jihar Kano ne.
Mazauna unguwar sun ce filaye da gidajen da abin ya shafa dama an daɗe ana takaddama a kansu da Jami'ar Bayero ta Kano, wanda har ta kai ga zuwa kotu.
Mu abin da muke buƙata, musamman da shugabanni, a yi adalci. Ba a banza kawai muka zo muka zauna a gurin nan ba. Duk wanda ka gan shi a gurin nan siyaye. Kuma abin da yake faruwa, an daɗe ana ƙalubale, ana cewa wai gurin jami'a, gurin jami'a. Aƙalla ba a kasara ba an shiga kotu ya kai sau uku, a ta huɗu ake yanzu. Kowanne an ce jami'a ta kawo shaidarta ta ita ta mallaki wannan gurin, babu. Yanzu haka muna kotu ta huɗu da ita, kuma akwai court order a gurin, amma suka karya wannan dokar, suka zo suka shigo suka rushe wa mutane gidaje.
DW Hausa ta tattauna da wani ɗan uwan ɗaya daga cikin wanda suka rasa rayukansu a yayin hatsaniyar, kuma ya nemi gwamnatin Kano ta yi musu adalci.
Eh to, ai abin da suka ɗauka shine daga wannan wurin gaba ɗaya suke nuna za su rushe garin gaba ɗaya. Saboda haka mun kuma ga cewa muna wani tun iyaye da kakanni shekara da shekaru, domin kuma shi Usman Fodiyo lokacin da ya zo rikisa zakarar masallaci ya sa sunan zakarar masallaci, domin a ne yake yin zango ya sallah sannan ya ci gaba. Ka ko da tafiyar shi Usman Fodiyo ya fi sama da shekara 200, to kuma tun kafin ya zo gari ne na iyaye da kakannin kakannin mu muke sama da shekara 400 muna zaune a wannan garin.
Akwai cikakkun takardu wanda suke nuna cewa tabbas wurin naku ne ko kuma?
To ai ka san wurin gadon gado gadon gado, wani ya gada ga wani, wani ya gada ga wani, ai ba ma takarda a kansa. Tunda magana ce ta gado, na gada ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Mun dai mutum ba siya ba, mutum sai kaga tabbai yana da takarda, wanda ya gada ai ba suna cewa ya tambaye shi takarda. Yanzu roƙon da muke yi ga hukumomi su yi adalci, domin iya zalunta dai an zalunci mu. Sai za ta mai mana da ɗan uwanmu da muka rasa ba. Kuma bayan shi akwai wani yaro shi ma da shi wanda shi ma ya rasu, wanda kuma akwai wanda aka mutane wanda ƴaƴanmu wanda aka yi wa rasu, aka yi rauni, su kuma aka harbe su, wanda su ba su mutu ba suna asibiti.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Kano ta hannun ma'aikatar yaɗa labarai, sai dai har zuwa lokacin kammala wannan rahoto ba mu same su ba. Kazalika mun nemi jin ta bakin daraktan hulɗa da jama'a na Jami'ar Bayero, wanda muka kira wayarsa bai ɗauka ba. Muka tura masa saƙon karta kwana amma ba mu samu amsa daga gare shi ba. Amma wasu makusantansa sun shaida wa DW Hausa cewa ya yi tafiya baya ƙasar. Sai dai jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnatin jihar Kano ta ce za ta kafa kwamiti da zai yi bincike a kan takaddamar filayen da kuma rusa gine-ginen. DW Hausa, Sadiq Muhammad Faki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاه جهنم خالدين فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد لهم عذابا عظيما. ‘Yan uwa, wannan mulki ta siyasa ba ta da bambanci da mulkin mallaka da Turawa suka yi da iyaye da kakanni a ƙasar nan. Wannan mulki ta siyasa gwara mulkin soja da ita, don babu ka'ida. Abin da ake cewa mulkin siyasa ta koma mulkin kama karya, ta koma mulkin zalunci, ta koma mulkin danniya. Yanzu tsakani da Allah, da daddare wajen ƙarfe 10 mutane suna kwance, a zo a far musu, a rusa gidajensu. Wace doka ce wannan? Wace doka ce wannan? A far musu, a rusa gidajensu, a harbi mutane da bindigu, a kashe su. To da Allah da Annabi, me bambancin wannan aika-aikan da Bambancin Bello Turji? Me bambancin wannan abin da ya faru a Kano da na Bello Turji? Me bambanci? Hukuma ta zo da bindiga ya harbi mutane, ya kashe su har lahira. Abin mamaki, jiya a anguwan a Kano, wani na gani da zu an shiga gidan wani ɗan jarida, an ɗebe duk kayan aikinsa. Kaga sun san cewa abin da suka yi ba mai kyau ba ne. Su da kansu sun san abin da suka yi ba mai kyau ba ne. In ba haka ba, me yasa za su je gidan ɗan jarida da yake da wannan abin a je a shiga gidansa a kwashe kyamurorinsa da kayan aikinsa na jarida gaba ɗaya? Ba su taba shi ba, ba su ɗauki kuɗinsa ba, ba a kayansa na aikin dukkan abin da za a samu report a ciki shi aka ɗauka aka gudu. Da na gani. To mu ajiye wannan. Musulunci da muke kallon nan, Allah ya turo mu manzanni ne don kiyaye dukiyoyi da rayukan mutane. Wannan shine fa abin da ya sa aka aiko manzanni, don a kawar da zalunci. Wal muslimu laysa aduwwun linnasi man hawlahu. Musulmi bai kamata ya zama maki ga waɗanda suke kewaye da shi ba. Bai kamata ba musulmi. Bai kamata ba. Wala yanbaghi an takuna hayatuhu wa tasrifatuhu wa sulukiyatuhu harban wa jahiman wa azaban wa udwanan alaihim aw zulman lahu. Bai kamata ba a ce rayuwar musulmi, tasarrufat nashi, tafiyoyinsa ya zamanto yaki da azaba da bala'i ga al'umma ba. Bai kamata haka ba. Bai kamata ba. Dan kai ba dabba ba ne, kana da hankali. Kana da hankali. Kuma manzo Allah na cewa la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba za ta cika ba sai ka so wa ƴan uwanka abin da ka so wa kanka. Kai shugaban jami'a BC na BUK, kaddara matanka da 'ya'yanka aka wulakanta, aka zo aka rusa gidansu cikin dare, aka harbi 'ya'yanka su aka fita. Ko aka zo gidan babanka da jatumarka aka harbe ɗaya daga cikinsu, aka rusa gidansu cikin dare, ya za ka ci? Wannan shine aka duk imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Haka imanin ɗayanku ba zai cika ba duk abin da ba ka so a yi maka, kar ka bari a yi wa wani. To da Allah da Annabi, gwamnatin Abba Abba, gwamnatin jihar Borno, gwamnati irin su jihar Adamawa, gwamnatocin da irin na Lagos, kawai a zo a shiga a rusa gidajen mutane, a rusa dukiyoyin mutane. Wani irin rayuwa ce wannan? Yanzu a Maiduguri gida sama da 5,000, sama da 5,000. Wai su ma wai gurin airport ne, an zo rana ɗaya aka zo aka rusa su, ba a ce musu ga inda za su koma ba, ba a ce musu za a biya su kuɗinsu ba, ba komai kawai suddan. To da Allah, me bambancin wannan mulkin da aikin da Fir'auna yake yi? Me bambanci? Siyasa ba gwamnatin ta'addanci ba. Siyasa ba, abin da ake maganar siyasa shine ya za a yi a kyautata mu'amala, ya za a yi mudarati, ya za a yi sassauci. Shi yasa dukkansu lokacin da suke campaign ba wanda zai ce in na hau zan rusa gidajen, in na hau zan harbe ku, babu mai faɗin wannan. Zan yi muku gidaje, zan yi nemo muku asibitoci, zan yi muku makarantu, zan yi muku hanyoyi. Wannan shine abin da suke faɗa. Amma bayan sun hau sai su zo su rusa dukiyan al'umma, su rusa gidajen. Kai baka gida musu ɗaki ɗaya ba, ka zo ka rusa ɗaki 5,000, 5,000. Tun da aka yi jihar Borno ba gwamnatin da ta gina gida 5,000. Gwamna ƙwaya ɗaya da ya gina gida 5,000 tun da aka yi jihar Borno babu shi.
Saboda haka abin da ake magana, 'yan uwa musulmi, 'yan uwa musulmi, ita musuluncin nan in ba mu zo mun koyi ɗabi'unta ba, mutum zai je lahira a banza. Mutum zai je lahira a banza. Ja sahihul Bukhari an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Al-muslimu, abinda ake kira musulmi, man salimal muslimuna, wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, daga sharrin bakinsa. Wannan shine fa musulmi wanda ake kiransa musulmi, wanda ake kiransa musulmi, wanda al'umman musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa. Ba zai zagi mutane ba, ba zai ci mutuncin mutane ba, ba zai la'anci mutane ba, wa yaddihi, ba zai cutar da mutane ba, ba zai yi sainin ya ɗauki dukiyar mutane ba, ba zai yi sainin aje a rusa gidajen mutane ba, ba zai yi sainin aje a kashe mutane ba. Man saliman muslimuna min yadihi wa lisanihi. Amma yau rayuwa ta kasance kawai abinda gwamnoni za su saka wa al'ummansu shine a rusa gidajensu, su ne a kashe su. How? Yanzu wannan kaji ba cikin dare ba. Wani kotu ne kaji ma fa ana kotu, an je kotu na ɗaya, kotu na biyu, kotu na uku, akwai ma court order, amma aka zo da daddare da civil defense aka harbi mutane, mutane kusan biyar ko shida sun mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la yazalu mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yasub damman harama. Mutum ba zai gushe ba yana cikin sauƙi a ranar kiyama. Mutum ba zai gushe ba yana cikin sauƙi, ana tsammanin zai samu rahmar Ubangiji muddin in bai zubar da jinin wani ba, muddin in bai zubar da jinin haramun ba. Duk rigimarsa, duk bala'irsa, duk masifarsa, ana yi masa tsammanin rahama a ranar kiyama. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yazalu mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yasub damman haraman, muddin in bai zubar da jinin haramun ba. Ma'ana duk mutumin da aka kuskura aka samu a takaddansa a dalilinsa mutum ƙwaya ɗaya ya mutu, to billahi la ilaha illa huwa, ba a masa tsammanin rahama. Babu alaman samun rahama a tare da shi. Wa yaqulu alayhi salatu wasalam, kullu zambin asallahu an yakfirahu illa rajulun yamutu kafiran aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan, rawahu Imamu Ahmad. Manzo Allah ya ce kowane irin zunubi ana tsammanin a gafarta masa, ana tsammanin Ubangiji zai gafarta masa, illa rajulun yamutu kafiran, sai dai mutum da ya mutu kafiri, aw yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko kuma ya kashe mumini musulmi da gangan, da gangan kuka tura jami'an tsaro da daddare aka je aka harbe su, aka kashe su. Kuma gashi ne yanzu wannan yana magana ma tun Sheikh Usman Dan Fodiyo ma shi ya sa anguwa a gurin suna. In ana magana Sheikh Usman kusan shekara 200 ne, ba a yi ma tunanin za a yi jami'a ba wajen. Jami'an duk shekaranta nawa ne? To ba ma wannan ba, in ma aka ce jami'a tana da buƙata, to a nema musu mafita mana, a nema musu wani guri mana, a ce su koma wannan gurin. A matsayinki na gwamnatin Kano, a matsayinki na gwamnatin jiha, a matsayinki gwamnatin federal, a nema musu ko a ba su kudaje su je su siya fili su gina gidaje, ku ku mallaki wajen. A'a, kawai a zo da daddare da greda a sauke a rusa gidaje. Akwai ma wata matan da gini tana ciki tana bacci aka rusa da ita. Dala wannan zai zama, wannan mutum zai zama musulmi? To gari abin da manzo Allah ya ce, wallahi tallahi kullu zambin asallahu an yakfirahu illa rajul yamutu kafiran aw yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Bal ja'ala al-islam qatl al-muslim wa sabqu dammihi min azaim al-umuri. Bari dai kashe musulmi, zubar da jininsa, Yana daga cikin manyan zunubai. Ya kulu alaihi salatu wasalam, qatlul mu'min a azamu inda Allahi min zawali duniya. A kashe mutum guda mumini guda ɗaya a azamu shine mafi girma inda Allahi, qatlul mu'min a azamu inda Allahi min zawali duniya, shine mafi girma da a rusa duniyan nan kaf gaba ɗaya, kaf duniyan nan. Ba maganan wai a je a ɗauki fili na jami'a ko wani abu ba, a'a, da dalilin ka kai BC na Kano mutum ƙwaya ɗaya ya mutu, gwara gaba ɗaya duniyan a rusa ta kaf gaba ɗaya ya fi alkhairi. Kai kuma filin da bai wuce hekta ɗaya ba, ka je ka kashe rai sama da guda shida ko bakwai. Wasu suna nan suna asibiti suna karɓar magani har yanzu. Kuma manzala yana cewa duniyan gaba ɗaya a rusa ta ita tafi alkhairi akan ran musulmi ƙwaya ɗaya. Dala ina aikin hankali, ina siyasa, ina laluma, ina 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 mutuntaka. Mutanen kirki, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yazunu wa man yaf'al zalika yalqa asaman yudha'afu lahu al-azaba yawm al-qiyamati wa yahludu fihi muhana. Mutanen kirki ba sa nemawa Allah abokin tarayya. Kashe rai fa daga shirka sai kashe rai, daga shirka sai kashe rai. Sannan kuka zalunce su, aka rusa musu gida. Wannan wani irin dabbanci ne? Me mararraban wayannan mutanen da Bello Turji? Eh? Wanda zaka zo yau a rayuwa irin na yau, ci da sha da kyar, ci da sha da kyar, mutum ya lallaba yana da ɗaki ɗaya, yana da ɗaki biyu. Bari ku ji wata mata abin da take faɗa. Bari ku ji.
Ɗana ne ya haifi abina a ciki, mai mutunci, mai imani, mai ji da ni. Ranar da za a kashe mai ɗan nan, abinci kwan roba ya kawo mu muka shi har matarsa da ciki. Ina ce masa samun ina ce na ce towa a riƙa tanaji fa, kaga lokacin tsada ne. Sai shi babu komai in Allah ya yarda a gurin nan zan da za a kashe mai shi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa samun muka yi hira, muka yi hira da shi. Yaron nan ya fito kenan ya tafi gidansa. Sai aka ce a fito ga abin da ya faru. Da na fita sai ya ce da ni koma, ku koma gida ku zauna. Bakin magana ta da ɗan nan kenan. Shi kenan an kashe mu har abadan abada. Shi kenan an kashe mu, shi kenan an raba ni da shi. Da ya mutu na ce a kawon ɗana ɗaki na. A shimfiɗe mun shi in ga gasa. Ina zuwa na buɗe fuskarsa ya rufe idanunsa aka baki a rufe. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samuna Allah ya ji kanka, Allah ya maka ahuwa, Allah ya haɗa ka da mala'ikun rama, manzan Allah ya kai ka gidan jin kai, Allah ya sada ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah sa ƙarshen wahalar ka kenan ta ƙare. To haka na ce da na ce Allah ka bani ikon da ba zan samu kuka ba. Allah ka turo mun mala'ikun da za su shafi zuciyata ban yi wa samun kuka ba. Amma yanzu idan na tuna samun zuciyata ba ci take kalma muna mutane. Na ce to sai na zama ni kaɗai kuma Allah shi zan yadda zai. Samunu shekararsa 30, ‘ya'yansa uku, matar ‘ya'yansa biyu matasa, matarsa da tsohon cikin da nake magana haihuwan nan ta tabbata haihuwa.
Ni suna na Ummu Sulaiman, ni matarsa ce. Kai, gaskiya abin ma ba zai misaltu ba. Don abu ne wanda ma ni ban san yanayin da na shiga ba gaskiya. Shekara 12 kenan. ‘Ya'yanmu biyu. Ina kira ga mahukunta da duk wanda yake da ruwa da tsaki cikin wannan al'amari a bi mana haƙƙinmu. Saboda wannan fita ce wacce suka yi ta akan neman haƙƙi ba wai don zaluntar wani ba. Kuma da suka fitan nan da maslaha ba wai da tashin hankali suka fita ba. Duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari Muna roƙon don Allah don Annabi a bi mana haƙƙinmu.
Premier Radio. Nagari.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ƴan uwa, kun ji dai daga jatumar Saminu da kuma iyalinsa. Ku ji dai yanzu wannan tsohuwa, bakin ciki da aka ɗanɗana mata. Ɗanta ƙwaya ɗaya tilo, shi yake ɗaukan dawainiyanta, ga kuma matansa da 'ya'ya biyu da tsohon ciki. Aka harbe shi har lahira akan kuma haƙƙinsu. Kuma yaushe aka aiko musu? Da daddare. Muna kira da gwamna Kano Abba Gida Gida ya biwa wayannan bayin Allah kadunsu. In ba haka ba, wallahi azimu, wannan jinayen da aka zuba, wannan rayuka da aka kashe, wallahi azimu babu bambancin da rayukan da Bello Turji ya kashe. Wallahi ba bambanci, ba bambanci. Ba dalilin da civil defense za su yi amfani da bindiga da harsasai mai rai a harbe mutane. Ba dalili, ba dalili, ba dalili. Ba mulkin mallaka ake mana ba. Ko sojoji ba za su yi wannan dabbancin ba. Me haka? Al'umman da kuke mulkan nan dabbobi ne? An karbo daga wa an Abdullahi Ibn Umar qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatufu bil Ka'aba wa yaqulu ma atyabuki wa ma atyabu rihiki ma a'zamuki wa ma a'zamu hurmatiki wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'min inda Allahi a'zamu min hurmatiki malahu wa damuhu, maluhu wa damuhu. Abdullahi dan Umar yana cewa wallahi na ga da idona manzo Allah yana kewaye Ka'aba, yana tsawafi, yana yi wa Ka'aba kirari. Sarki ya tabbata gare ki ya Ubangiji. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗaɗaɗa kanshinki, wanda ya ɗaɗaɗa girmanki, wanda ya girmama ki, wanda ya azzama ki. Duk girman Allah ya baki ke Ka'aba, amma ya ce ki sani ke Ka'aba, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, janaran sai da Ubangijin da ran Annabi Muhammadu yake hannunsa. Alfarman mumini ƙwaya ɗaya a azamu inda Allahi min hurmatiki, ya fi alfarmanki a wajen Allah, ya fi alfarmanki min hurmatiki maluhu wa damuhu. Dukiyar mumini, jinin mumini ya fi ki alfarma a wajen Allah. Ma'ana da a kashe mumini ƙwaya ɗaya, gwara a ɗauki giredan da kuka ɗauka kuka je kuka rusa gidansu, a ku ɗauki wannan giredan ku je ku rusa Ka'aba, shi ya fi sauƙi a wajen Allah. Shi ya fi sauƙi a wajen Allah. Saboda haka ila janibi zalika faqad rattaba Allahu ashadda al-uqubati ala qatl an-nafsi. Saboda haka Allah ya rattaba tsananin ukuba ga mai kashe rai. Wa izhaqil arwahi faqala ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Mutum ƙwaya laifi ƙwaya da ku duba azaban nau'i iri iri. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, me yasa aka tafi da daddare? Dan dama akwai abin da aka shirya. Me yasa aka tafi da jami'an tsaro? Akwai abin da aka shirya. Shi yasa ko a mutu ko a rayu da wannan nufin aka tafi dama. Wallahi tallahi, shugaban jami'a ta Kano BC, ka tanadi kai ba tanada ba, kar ka tafi lahira. Wallahi kar ka je lahira BC. Abba Gida Gida, wallahi tallahi wannan abin in akwai hannunku a ciki, wallahi tallahi kar ku je lahira. In kuma ba da saninka aka yi ba, a kwato wa wayannan bayin Allah hakkinsu. Gwamnan jihar Borno, billahi la ilaha illa huwa, Wannan abin da ya faru a Maiduguri, idan baka ɗauki mataki kamiyarwa wayannan bayin Allah da basu gani basu ji ba hakkinsu ba, wallahi tallahi ka tashi karka tafi lahira. Wallahi karka tafi lahira. Billahi la ilaha illa huwa. Wannan mulkin ku ta lokaci kaɗan wallahi ba zai karbe ku ba. Billahi la ilaha illa huwa. Na Maiduguri nan ma akwai waɗanda bakin ciki ya kashe su. Bakin ciki ya kashe su. Akwai wanda ma yana cikin gidan aka ce aka rusa masa shi ma ya mutu. To saboda haka ga dai abin da manzo Allah ya faɗa. Alfarman mumini tafi alfarman Ka'aba. Abin tambaya, jami'an fa saboda mutane aka yi. Iyafar ɗin ba saboda dabbobi, saboda mutane ba. To me dalilin da kuma za a zo wulakanta ɗan adam? Me dalili? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shin wai mutane na suna anya, suna zaton anya, suna tunanin mutuwa? Anya suna tunani za su iya sace a gaban Ubangiji? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim. Kai dan adam yana da taurin zuciya. In mutane su mutu a tare a nan duniya nan fa an yi su ba adadi da yawa. Akwai mutumin da Allah ya kashe shi shekara 100, fa mata wallahi miya ta amin summa ba asa ya tashe shi. Banu Isra'ila sama aka ce a yanka aka fakul nadribuhu bi ba'diha kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qiluna. Amma Allah ya ce dan adam yana da taurin zuciya. Summa qasad qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ga abin da Allah ya ce, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe rai da gangan, fa jazahu jahannam, sakamakon sa wutan jahannamu ne. Kaga ai daga nan kawai magana ya kare. Allah ya ce bai kare ba, khalidina fiya, zai dawwama a ciki, ba ranan fita inji Allah. Ka kashe rai ba ranan fita, khalidan fiha, ya kare bai kare ba. Wa gadiballahu alaihi, Allah kuma yana fushi da shi. Wala anahu, Allah ya tsine masa. Wa addalahu azaban aziman, Allah ya tanada masa azaba gangami mai girman bala'i wanda Allah ya ki faɗi irin nauyin ga azaba. Wannan duk Allah ya tanada muku, wallahi azim. Kuma sun ce ba su yafe ba. Akwai wani dattijo da na gani shi ma wanda an kashe masa ɗansa, ya ce ban yafe ba, Allah ya isa. Kuma mu dawo yanzu ke jami'ar Bayero, Bayero University, wayannan mutane guda 6 ko 5 da aka kashe, diyarsu kawai nawa ne? Diyarsu kawai, diyarsu nawa ne? Kuɗinsu na diya in za a biya nawa ne? Billahi la ilaha illa huwa, kuɗin wayannan mutane zai saya filin jami'ar gaba ɗaya har kuɗi ya rage. Diyar wayannan mutane. Ku je ku da Allah. Duk mulkin da kuke tana da ƙarshe, komai tana da ƙarshe. Wanda yanzu ya hau wannan gwamna an ci wajen shekara 2, nan da shekara 2 za ku zo ku nemi zaɓe. Wanda ya yi shekara 8 zai yi shekara 8, ya yi 4 yanzu a na tsakiyan yake, a na hudu, a na ƙarshen yake, ya yi 2 yanzu nan gaba bai wuce shekara 2 ya rage masa ba. Kai abin da ya rage masa ma shekara 1 ne, shekara ɗayan kuma na wanda ya rage tashin hankali ne, na zaɓe ne. Kuma daga wannan har abadan madun ba zai sake zuwa ya zama gwamna ba, ba zai zama ba. Saboda haka if almashitu, Jibrilu ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ishma shi'ita fa innaka mayyit. Ka rayu duk yadda ka san wannan magana ba manzo Allah ake gayawa ba, kai ake gayawa, ni ake gayawa. Manzo Allah ya ce, ya gaya manzo Allah, ya Muhammad, ishma shi'ita fa innaka mayyit. Ka rayu duk yadda kake so, ka kashe, ka raya duk yadda kake so, ka zama mutumin kirki, ka duk ka yi rayuwar da kake so, amma dai ka sani fa innaka mayyitun, wallahi tallahi kai matacce ne, an gama maka, an ka mutu ka gama. Wa abin man ahbabta, Fa innaka mafariqahu, ka so duk wanda kake so. Wallahi tallahi wata rana za ka rabu da shi. Ka so mulkin, ka so kujeran, ka kashe mutum saboda kujeran, ka rusa gidajen mutane saboda, ka rusa kasuwanni mutane saboda mulkinka. Ka yi abin da ka ga dama. Wallahi wata rana sai ka rabu da wannan abin da kake so. Wa amal ma shita, ka aikata duk abin da kake so, fa innaka majziyu, kai abin sakawa ne. Ka aikata duk abin da kake so. Wallahi tallahi ka aikata duk abin da kake so. Yau mutum ya je lahira, gashi da manzo Allah ne yake faɗa. Mumini bai gushe ba, yana cikin samun sauƙi. Yana cikin samun sauƙi. Muddin in ba a ga zubar da jini, kashe rai a cikin littafinsa ba, to ana masa tsammanin rahamar Ubangiji. Me ma'anar wannan yake magana? Duk wanda aka je aka samu a takardarsa a ranar kiyama akwai kashe rai, bilal zai ba shi ba rahamar Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce wa gajiballahu alaihi wa la'anahu, Allah yana fushi da shi, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya tanada masa azaba mai girma. Saboda haka ko aikata duk abin da kake so, tana da ƙarshe. Wa amal ma shi kai, rayuwarka ce, ka zaba kanka duk abin da kake so. Kana da cikakken dama, kana da cikakken hurriya, ka aikata duk abin da kake so. Amma dai akwai ranar kin dillanci. Duk iskancin Fir'auna, billahi da Allah ya damke shi sai ya nemi ya dawo hanya. Allah ya ce masa alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Saboda haka manzo Allah ya ce inna zulma zulmatun yawmal qiyamati, zalunci duhu ne, bala'i ne, azaba ne a ranar kiyama. Manzo Allah ya ce al hadisul qudusi, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Saboda haka ba bala'i yanzu a kasan nan kamar gwamnoni. Gwamnoni sun zama wa al'umma masifa, gwamnoni sun zama wa al'umma bala'i. Kawai mutum ya sha jiniya, kawai ya zo ya wuce a rusa cikin kwana ɗaya da daddare da bindiga. To me bambancin mulkin mallaka da wannan mulkin da kuke yi? Me bambancin mulkin Fir'auna da wannan mulkin da kuke yi? Me bambancin ku da Bello Turji? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.